محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Tambaya Mabudin Ilimi da ya saba amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawoyi a wannan addini namu na musulunci, wanda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake mana bayani gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da shi. Farko muna farawa da yi wa malam sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To kamar da yadda masu sauraro aka saba a 'yan kwanakin nan, malam na ci gaba da yi mana bayani dangane da hukunce-hukuncen da suke hawa kan matar da take jinin al'ada, wato jinin haila. Idan ba a manta ba kuma a shirinmu da ya gabata an ji inda malam ya somo lissafin waɗansu abubuwa guda 15 da suka shafi ita ne wannan jinin al'ada, inda malam ya lissafa mana abubuwa guda biyar. Yana kan lissafa na biyar ɗin ne kuma wato hukuncin ko matsayin taɓa alƙur'ani mai girma ga mace mai haila. Lokaci ya mana halinsa muka dakata, muka kuma yi alƙawarin cewa insha Allah a wannan shirin zamu ɗora. A dan haka akar muka Allah za mu so ka ci gaba da yi wa masu sauraro bayani musamman a game da wannan al'amari na biyar na matsayin taɓa alƙur'ani ga mace mai haila.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mun yi bayani dangane ga sabanin malamai akan matar da take jinin al'ada yaya za ta yi da alƙur'ani, karantawa ko taɓawa ko kuma yaya za ta yi. Mun ce malamai sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka haramta mata taɓa alƙur'ani da karanta shi kwata-kwata a tsawon lokacin da take jinin al'ada, ba za ta karanta ba, ba kuma za ta taɓa shi ba, ko karatun za ta yi sai dai ta yi a zuciyarta. A wajen waɗannan da ƙur'anin duka da rabi da aya ɗaya cikin aya 6,114 da sura 114 ba za ta ɗauki sura ko ɗaya kuma za ta ɗauki aya ko ɗaya ba, domin kowace aya alƙur'ani ce. In dai za a hana ɗaukar rabi, to hukuncin da ya hana ɗaukar rabin ya hana a ɗauki duka. Hukuncin da ya hana a taɓa ƙur'anin duka ya hana a taɓa ayarsa ɗaya, domin kowace aya ɗaya ma sunanta alƙur'ani. Malamai na biyu wanda suka halatta mata ta taɓa ta kuma karanta, suka ce domin alƙur'ani ɗin maganar da aka yi game da taɓa shi bai shafe ta ba, kawai abin da ake so ta wanke hannunta domin kada ta shafa wa ƙur'anin najasa. Amma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Aisha haibaki ba a hannunki take ba, ya nuna kenan za ta iya mu'amala da duk wani abu mai tsarki matuƙar ba za ta shafa masa wannan jinin na al'ada ba. Su ma sun ba da hujjoji. Malamai na uku su ne mazhaban mu ta Malikiya, wanda suke cewa alƙur'anin nan ba za ta taɓa shi duka ba, amma an halatta mata ta ɗauki wani shashi ta karanta domin neman tsari ko neman kariya, kuma sannan an halatta mata za ta iya yin tilawa a lokacin da take jinin al'ada. Don haka sai mace ta yi ƙoƙari ta haddace wasu surori ko wasu ayoyin tana jinin al'ada ta dinga karantawa, amma ba za ta ɗauki alƙur'ani ba a lokacin da take jinin al'ada saboda ba ta da tsarki. Wanda mun yi bayanin tafsirin wannan tsarkin da malamai suka yi, shin tsarkin nan yana nufin na janaba ko tsarki na al'ada ko tsarki na alwala ko tsarki na musulunci, don musulmi ma ana kiransa mai tsarki. Saboda haka mai tsarki ya kasu kashi biyar kenan. Akwai tsarki na musulunci, dan Allah ya ce kafirai najasa ne, almu'minu la yanjisu, shi ko musulmi ba najasa ba ne. Akwai tsarki daga janaba na biyu kenan, akwai tsarki daga ɗaukewa jinin al'ada da yin wanka, akwai tsarki da ma'anar yin alwala, akwai kuma tsarki da ma'anar wanke hannu don kada datti ya taba alkur'ani. To wannan tafsiri da aka guda biyar na tsarki shine abin da ya jawo wannan tattaunawa da malamai suka yi akan wannan. Da muka ce wannan kaulin na ƙarshe shine fi dacewa da irin yanayin mu, wato mazhaban mu ta Malikiya, kan cewa mace ba za ta ɗauki alkur'ani ba. Wannan ko zai zaburar da ita na ta yi ƙoƙari Ta dinga yin tilawa lokacin da take cikin tsarki, ta haddace wasu surori ko ma ta haddace Qur'anin duka. Lokacin da ta shiga larura kuma sai ta dinga karanta waɗancan surori da ayoyi da ta haddace, wanda shine zai fi dacewa da ita. To sai mas'ala ta shida, shine mas'alar shiga masallaci. Malamai sun ce matar da take jinin al'ada ba za ta shiga masallaci ba, saboda hadisin Ummu Atiya wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta ta fito da mata su halarci sallar Idi, amma matan da suke jinin al'ada su koma gefe, su nisanci masallaci su koma gefe domin su halarci addu'a da albarka da take sauka wannan rana, amma tunda ba sa sallah su koma gefe. To kalman cewa kada su shiga masallaci su koma gefe, wannan shine abin da malamai da yawa suka kafa hujja da shi kan cewa mace ba za ta shiga masallaci ba lokacin da take jinin al'ada. Amma idan wucewa ne za ta yi ta masallacin, ko ta darura ce ta sa za ta shiga masallacin, kama a ce babu inda ake koya musu addini sai cikin masallacin, to wasu malaman zaka ga irin wannan sai kaga waɗanda ba sa jinin al'adan su shigo cikin masallaci, wanda suke kuma su tsaya daga waje sai a kai musu sifika, su kuma suna jiyo karatun ta haka. Wasu kuma su ce su shiga domin neman ilimi ne na wajibi, shi kuma neman ilimin wajibi in akwai darura ba makaranta ba aji, mata suna iya shiga su koyi karatu. Amma kauli rajihi da dai za su nisanta masallacin da ya fi, saboda wancan hadisi na Ummu Atiya na cewa an umarci mata ranar Idi su nisanci masallaci waɗanda suke jinin al'ada, wanda ko ba sa jinin al'ada su shigo masallaci a yi sallah tare da su. To wannan ita ce matsala ta shida da ya shafi mace a cikin wannan matsaloli guda 15. Sannan matsala ta bakwai shine dawafi da ɗakin Allah. Macen da take jinin al'ada ba za ta je ta kewaye ɗakin Allah subhanahu wata'ala tana dawafi ba. Nana Aisha lokacin da aka tafi hajin bankwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita, kuma sai an zo miƙati sai jini ya zo mata sai ta yi kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kin yi jini? Tace na yi jini. Sai ce to wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata 'yan adam, haka ba laifi ba ne dan mace ta yi jini ko jini ya zo mata. Sai ce ki aikata dukkan abin da masu aikin haji suke aikatawa, sai dai ba za ki yi dawafi da ɗakin Allah ba sai kin yi tsarki. Haka dawafi mace koda tana tsakar dawafi jinin al'ada ya zo mata, to shikenan sai ta yanke wannan dawafin, adadin da ta a baya ya ruguje, ba za ta ce in ta samu tsarki za ta zo ta dora akai ba, adadin baya ya ruguje, sannan kuma sai ta je ta haƙura har sai jini ya ɗauke. Haka wannan shine matsala ta bakwai da ya shafi macen da take jinin al'ada, ba za ta yi dawafi da ɗakin Allah ba koda tana tsakar dawafin jini ya zo sai ta yanke. Matsala ta takwas, itikafi. Da yake mata suna shiga itikafi tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko malamin risala ya tabbatar da cewa idan mace tana yin itikafi jini ya zo mata, sai ta fito ta dawo gida, in ta yi tsarki sai ta koma masallaci ta ci gaba da itikafinta. Haka mara lafiyan da rashin lafiyansa ya tsanani, shi ma ya baro masallaci ya zo gida domin ya samu ya jinya, in ya warke shi ma nan take sai ce raja'a sa'ata izin ilal masjidi. Haka da wannan mai lafiyar da ya warke da wannan matan mai jinin al'ada din da ya ɗauke ta yi wanka, nan take ba da ɓata lokaci ba su koma masallaci su ci gaba da yin itikafin su. Amma lokacin take jinin al'ada sai ta baro masallacin ta dawo gida, amma alfarma itikafi yana nan akanta, da ta samu tsarki sai ta koma. Sannan abu na tara shine saki. Baya halatta mace a sake ta tana cikin jinin al'ada. Haramun ne, bid'a ne sakin mace tana cikin jinin al'ada, wanda shine ma asalin matsalar da ta jawo saɓani tsakanin malamai dangane ga afkuwar saki a cikin jinin al'ada ko rashin afkuwarsa, bayan sun haɗu akan cewa haramun ne kuma bid'a ne. Abdullahi dan Umar yana da mata, shine asalin kissa a cikin Sahihul Bukhari da Muslim.
Shi kuma Sayyidina Umar baya son wannan matar ta Abdullahi dan Umar, ne wa yana ga bata dace da shi ba. Sai umarci dan nasa ya ce ka sake ta. Sai Abdullahi dan Umar ya ce a shi ba zai saki matarsa ba. Sai haka sai zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na yi aure amma babana Sayyidina Umar baya son matar, ya ce sai na sake ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce to ka sake ta mana. Da haka Abdullahi dan Umar dan gaggawar zartar da wannan umarni sai je saki matarsa tana cikin jinin al'ada. Sai kuma ga Sayyidina Umar din ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai Abdullahi ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka umarce shi ya mai da ita, murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya mai da ita. Kalman cewa ya mai da ita sai zama kenan kamar sakin yayiyu, amma ana neman tilasta masa ya mai da ita saboda tana cikin jini. Wasu kuma malaman suka ce a'a, tunda Allah ta'ala ce fa talliquhunna liiddatihinna, ku sake su wato a lokacin da za su samu damar yin al'ada a yin idda, shine lokacin da take cikin tsarki ko take da ciki. Saboda haka suka ce wannan sakin na bid'a ne, a sake ta tana cikin jinin al'ada, wanda za mu bayani in muka zo babin saki akan maganganun malamai akan wannan saki na bid'a ne, amma sakin yayi in aka mata tana jinin al'ada, wanda shine mazhaban Malik da mazhaba Abu Hanifa da mazhaba Imam Ahmad bin Hanbal da mazhabar kuma al-Imam Shafi'i. Duka waɗannan malaman guda huɗu sun tafi akan cewa wanda ya saki matarsa tana jikin al'ada ya aikata haramun, ya aikata babban sabo. Idan akwai ragowar saki tilas a tilasta shi ya mai da ita. Kuma za mu ji ra'ayin 'yan kaɗan daga cikin malamai su ma da dalilansu na cewa wannan saki ma tun da dai an keta dokar Allah wajen yin sa bai ma yi ba a rushe shi, wanda za mu ji wannan bayanin insha Allah a gaba. Amma yanzu muna magana akan matan da take jinin al'ada haramun ne a sake ta a wannan lokaci. Sannan abu na 10 shine raf'ul hadasi, wato matar da take cikin jinin al'ada idan ta yi wanka ko ta yi alwala, wannan alwalar ba ta yi ba, wannan wankan bai yi ba. Da haka a nan ne matsala ta taso, idan mutum ya sadu da matarsa kafin ta yi wanka sai jinin al'ada ya zo, shin ya za ta yi da wannan? Za ta yi wankan janaban ne ta jira ita kuma idan ta gama al'adar ta yi wankanta daban, ko ko bari za ta yi sai ta gama jinin al'adar sai ta yi wanka ɗaya da niyya biyu, ko kuma ta yi wanka biyu daban-daban? Wasu malaman suna ga cewa mutumin da ya sadu da matansa kafin ta yi wanka sai jinin al'ada ya zo, to abin da za ta yi shine ta yi wankan janabar, tunda janabar ce ta fara zuwa, shi kuma al'adan sai a bari sai ya ɗauke, sannan sai a zo ita ma a yi wankanta daban. Wasu ko malaman suka ce a'a, ta bari yanzu da janaba da hukuncin janaba da hukuncin al'ada suna kanta, lokacin da jinin al'ada ya ɗauke sai ta yi niyya guda biyu ta yi wanka guda ɗaya. Wasu kuma malaman suka ce a'a, wanka biyu za ta yi, sai ta fara yin wankan janaba ɗin domin niyan da niyyar ɗaukewar janaba, sannan ta yi wanka na biyu da niyyar ɗaukewan wato wannan kari na wankan al'ada da ya same ta. To amma shi ma kaurin da ya furin jaye shine niyya biyu za ta yi, ta yi wanka guda ɗaya, domin an sha samun ibada iri ɗaya wato ai mata niyya guda biyu, kamar yadda yake faruwa a sallar idi in ta haɗu da wato sallar juma'a, wanda za mu bayani insha Allah a gaba. Wannan shine abu na 10 wanda malamai suka haɗu akan cewa mace mai jinin al'ada ba za ta yi su ba. Sannan ragowar biyar ɗin sun haɗa da amfani da ruwanta. Wato abin da ake nufi shine idan mace mai jinin al'ada ta yi wanka ta rage, shin za a yi amfani da wannan ruwan ko ba za a yi amfani da ragowar ruwan da ta yi wanka da shi ba? Saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah yayi hani namiji ya amfani da ragowar ruwan da mace ta yi wanka ya wanka, ko ita ko shi ya amfani da ragowar ruwanta ko ita ta amfani da nasa, su yi wankan tare ko kuma kowa ya nasa daban-daban. To idan ta rage wannan ruwan za a yi amfani da shi ko za a yi amfani da shi ba? Wannan yana cikin matsalar da malamai suka yi saɓani. Kauli rajihi in dai bai ɓaci ba za a yi amfani da shi. Na biyu, Idan jinin al'ada ya ɗauke kafin mace ta yi wanka, za a iya saduwa da ita kuma za a sadu da ita ba? Shi ma wasu malaman sun ce za a sadu da ita, sun ce ba za a iya saduwa da ita ba. Shi ma kaulin da ya fi rinjaye shine wato ba za a sadu da ita ba a cikin wannan hali. Sannan na uku shine magana karatun alkur'aninta, shine za ta yi a fili ne ko za ta yi a ɓoye? Wasu malamai sun ce za ta yi wancan matsalar da makaranta ta taɓa alkur'anin ce, wannan kuma ta karatun ce. Za ta yi karatu a fili ko za ta yi a ɓoye? Wasu malaman sun ce za ta yi a fili kuma za ta yi tilawa mai yawa in tana da hadda. Wasu kuma suka ce a zuciyarta za ta dinga yin karatun alkur'ani din. Kauli rajihi shine za ta iya a fili. Sannan kuma wato istimta'i da ita lokacin da take jinin al'ada a tsakanin cinyarta. Wasu malamai suna ga kamar an zo wani wato layi ne kusan an zo bakin boda, to kada a je garin saduwa da ita a tsakanin cinyarta kuma a je a wuce a sadu da ita, wanda haramun ne. Da aka suka ce dole sai ta sa gyauto ta daure. Ko ina mutum zai ji daɗi da matarsa, amma banda kusa da inda aka haramta masa, domin karra'i haulal hima yushaku an yaka fihi, kamar mai kiwo ne a gefen shinge, to babu tsoro wata rana ya iya fadawa cikin wannan shingen da aka hana shi. Da aka malamai suka ce wannan shi ma yana cin abubuwan da aka yi saɓani, amma kauli rajihi a ɗan yi nisa nisa da wannan. Sannan na huɗu ne ko yin mu'amala da mace lokacin da take jinin al'ada, kamar sumbatarta, kamar rungumanta, kamar wasu abubuwa da dai suna iya bayuwa zuwa ga zarcewa ga saduwa. To wasu malamai suna ga a kiyaye waɗannan abubuwa, wasu kuma malamai suna ga cewa babu komai, domin da wannan ne mutum zai samu hucewa daga irin sha'awar da take damunsa. To shi ma an yi saɓani akan wannan matsala. Sannan kuma sai matsala ta 15 shine amfani da magani wanda zai ɗauke mata jinin al'ada don ta samu damar yin azumi ko yin aikin haji. Nan ma akwai saɓanin malamai, wasu suna ga cewa mace tana iya amfani da maganin da zai ɗauke mata jinin al'ada domin ta samu damar yin azumi, ko kuma ta yi amfani da maganin da zai ɗauke mata jinin al'ada don ta samu damar yin haji da umara. Wasu malamai sun ce to ɗaukewar jinin nan magungunan mafi yawa malamai sun yi tambaya an gaya musu suna da ɓangare na cutarwa, da haka haramun ne a wajen wasu malamai mace ta yi amfani da abin da zai ɗauke mata jini ko ya jawo jinin lokacin sa bai ba, ko kuma ya ɗauke jinin a lokacin da zai zo. Suka ce waɗannan biyun duk bai kamata a yi amfani da su ba. Wasu malamai suka ce in dai an tambayi likitan da zai bata maganin ya ce babu wata cutarwa, ba zai rikita mata al'ada ba, ba zai cutar da ita ba, ba zai kuma haifan mata da wata matsala a kanta ko akan ɗanta da za ta haifa ko akan lafiyarta ko a watanta na gaba ba, to babu laifi in ta sha wani magani da zai kawo mata jinin ta yi ta gama, ko kuma ya ɗauke jinin zuwa wani lokaci. Amma maganin da mace za ta sha wanda zai ɗauke mata jini kwata-kwata, wannan haramun ne ta sha har sai ta nemi izinin mijinta, sai kuma idan an tabbatar cewa hakan ba zai hana ta ɗaukan ciki ko ya cutar da ita ko ya cutar da ɗan za ta haifa ko ya hana ta ɗaukan ciki ko ya cutar da mijinta ba. Wato sai babu cutarwa ta ɓangare guda uku: ita ba za ta cutu ba, ɗan da za ta haifa ba zai cutu ba, mijinta da yake zaune da ita yake aure da ita ba zai cutu ba. Inda waɗannan sharaɗin guda uku, mafi yawan malamai a fatoyinsu sun halatta wa mace ta yi amfani da abin da zai jawo mata jini ko ya ɗauke mata. To waɗannan su ne matsaloli 15 wanda aka yi ittifaki da wanda aka yi saɓani wanda yake shafar macen da take cikin jinin al'ada.
Na'am. To malam, idan jinin da ya ɗauke har wala yau, idan mace ta zo za ta yi wankan ɗaukewar wannan jini, akwai maganar cewa ta warware kitsan da ke kanta domin ruwa ya ratsa kanta ko ina da ina. Da dama waɗansu daga cikin yan uwan mata malam ba su san cewa ana warware wannan kitsan ba, yaya abin yake?
To abin da wata daga cikin sahabbai mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mace za ta warware gashin kanta a lokacin da za ta yi wankan janaba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a. Idan kuma za ta yi wankan ɗaukewan jinin al'ada fa, sai ya ce eh. Wannan ya nuna kenan duk sanda mace za ta yi wankan jinin al'ada sai ta warware gashin kanta. Amma idan na janaba ne sai dai ta bubbuga ruwa iya wanda ya shiga ya shiga, amma shi na al'ada sai an warware gashin kai.
Abin da yasa shi na janaba aka mata sauƙi, akwai tsanani da mashakka ga mace a ce kullum mijinta ya sadu da ita sai ta warware gashin kanta. Wannan zai zama kenan idan mijinta mai saduwa da ita kullum ne ko duk kwana biyu ne, ka kullum kenan sai ta kitso ta ware. To akwai tsanani akan wannan. Amma shi tunda jinin al'ada yana faruwa ne a wasu lokuta kaɗan, to kaga ko dan tsafta ma a warware gashin kan ma ya sha iska a sake yin sabon kitso, wannan zai yi kyau sosai. Da haka sai aka mata sauƙi a wajen janaba, ba sai ta ware gashin kanta ba, amma a wajen da ya shafi wankan ɗaukewar jinin al'ada lalle lalle sai ta warware gashin kanta. Har wata rama an taɓa samun wato matsala akan wannan tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Abdullahi dan Umar da Nana Aisha. Shi Abdullahi dan Umar ya ba da fatawa cewa duk sanda mace za ta yi wankan janaba sai ta ware gashin kanta. Sai aka gaya mana Nana Aisha, tace to a gaya masa ya sa su su aske gashin kan mana gaba ɗaya su huta. Tace mu mun kasance ana umartar mu idan muna da janaba mu yi wanka ba sai mun ware gashin kanmu ba, amma in na al'ada ne, na wankan na al'ada ne, to an umarce mu da mu ware gashin kanmu, wanda kaga shine yafi sauƙi saboda shi ba ko da yaushe yake faruwa ba.
To mala, idan ya kasance kitsan da suka yi kamar irin wanda aka daddaure ne da zare ko roba haka, shi ma wannan sai an warware shi ko kuwa?
Idan roba din ta daure ta mau ta yadda ruwa ba zai ratsa roban ya taba gashin ba, ko zaren an daure shi ta mau ta yadda ko ya jike da ruwa jikewan ba zai ratsa zaren ya taba gashin ba, to wannan wajibi su warware, domin daga cikin sharaɗin wanka akwai ta'amimul jasad bil ma'i, a game dukkan jiki da ruwa. Dan haka wannan sai su duba irin kitsan, wani kitsan akan matse shi da ƙarfi sosai a yi shi yungu yungu ta yadda ruwa ba zai iya ratsawa ya taɓa ya tarar da gashin kai ba, to wannan wajibi a ware. Amma in ba haka ba, mai sako-sako ne ko wanda ruwa zai iya ratsawa ne, to wannan babu laifi a bashi.
Wannan shi wankan dai na ɗaukewar jinin al'ada yana da bambanci ne da na janaba da kuma na jinin haihuwa?
Duka wannan wanka kala ɗaya ne. Yadda ake yin wankan shine, mace idan ta tabbatar jini ya ɗauke mata ta hanyoyin da muka faɗa guda uku, ko gabanta ya bushe, ko kuma ta ga kasatul baida alamun ɗaukewar ɗauraya, ko kuma ya bushe ɗin kuma kasatul baida ɗin ya fito. To in ta ga wannan alamar ta samu tsarki kenan, abin da za ta yi shine sai ta je ta yi wanka. Mun ce kafin ta yi wanka an so ta samu auduga ta shafi turaren almiski. Wasu na cewa za ta iya amfani da kowane turare, amma akwai turare mai zafi, wannan ya taɓa gabanta sai ta ji zafi. Ko ta samu turaren almiski ta goggoge gefen wato gaban nata, ta dan kuma sa shi a ciki kaɗan, ta dan goggoge gefe gefe gefe, ba sai ta sa can ciki ba, wannan zai iya cutar da ita. To daga nan sai ta je ban ɗaki. In a ban ɗaki ta yi wannan ɗin ma sai ta fara wanke hannunta da sabulu. Da akwai mata ƙazamai, hannunsu duk yayi datti yayi ƙazanta, kuma zo su ɗauka su sa a gaban su. In akwai wani datti ko ta ƙazanta, sai wannan ya zama ya haifar musu da cuta wanda yake sa gaban su ya dinga kaikayi, kuma har cutan ma ta kai ga mazan su, ta kai ga ragowar mata, ta kai ma wata in ta yi fitsari a ban ɗaki sai ragowar mata su ma su zo su ɗauka. Duk waɗannan rashin wato tsafta shi ke kawo. Ko dress, mata ya mace ta dinga wanke dress ɗinta akalla sau 5 kullum. Duk sallar ta shiga ban ɗaki ta zama tana da dress 10 ko 20 ko 30. Shi da dress da rigar nono ba sawa mata yawa. Da su ake kullum mace ba ta bar dress ya wuni a jikinta ba, ta dinga cire shi tana wankewa. Saboda haka wannan shi zai sa cututtuka. Kuma a dinga sa Dettol, a dinga sa Dettol, kuma a dinga sa gishiri ana wanke banɗaki. To ta fara wanke hannunta kuna da sabulu na Dettol, ta wanke hannunta, kana sai ta wanke gabanta, ta tabbatar ko ina yawon ko a gabanta ta sa, bayan ta wanke da ruwa ta sa sabulu ta sake wankewa. Daga nan kuma sai ta sake wanke hannunta, tunda ta wanke gabanta sai ta sake wanke hannun. Wato wanke hannun ya zama sau biyu kenan, a wanke shi da sabulu kafin a wanke gaba. Sannan bayan an wanke gaban a sake wanke hannun da sabulu. To da shi kuma yanzu za a hau fuska ne, kada ya zama ta ɗauko ƙazanta kuma da gabanta kuma ta caɓa a fuskarta, shine sai ta sake wanke hannu. Ta sake wanke hannu kuma sai ta ɗebo ruwa ta kurkura baki, ta haƙa da shaƙar hanci, ta shaƙa a hanci, ta kurkure ta shaƙa, sannan ta wanke fuskarta daga wannan kunnen zuwa wannan kunnen, daga kuma goshinta zuwa haɓarta, ta wanke fuskarta sosai. Sai ta wanke hannunta daga gwiwa hannu Zuwa tsintsiya hannu, nan ma daga gwiwa hannu zuwa tsintsiya hannu, ta tabbatar ko ina shafi ruwa. Sai ta shafa kanta sau ɗaya, ta shafa fatun kunnuwa, ta wanke kafarta daga idan sau zuwa ƙasa, ta tabbatar duk wani rami, in mai faso ce ko mai kaushi ce ko mai kafarta akwai ramuka, ta tabbatar ruwa ya ratsa ya wanke ko ina. Daga nan kuma sai ta kamfato ruwa sau uku ta wanke kanta, ta bubbuga, ta bubbuɗe gashinta, ta zuba ruwan saboda ruwan ya ratsa cikin gashin da wajensa, duk ta yi haka sau uku. Daga nan sai ta zo ta wanke daga kan kafaɗarta ta dama, ta wanke kan hannunta cikin hammatarta, ta wanke wajen mamanta, duk abin da ya shafi bayanta da kirjinta da ɓangaren kwiɓinta na dama, duk ta wanke tsakanin cinyarta har ta zo kafarta. Sannan ta dawo ɓangaren dama shi ma ta wanke dukkan tun da kan kafaɗarta zuwa hammatarta zuwa kwiɓin jikinta, ta wanke nan ma har sai ta je har ƙasa. Sannan ta zuba ruwa ta ciccuɗa bayanta. Idan hannunta zai kai bayanta ya tattaɓa ko ina, to ta sa hannu. In ba zai yi ba, ta samu tawul ta saka a cikin ruwa, in ta jiƙa shi sai ta yarba a bayan nata, ta sa hannunta duk ta goggoga don ka ta bar lum'a a bayanta. Daga nan kuma sai ta zuba ruwa a jikinta, ta wanke jikinta gabaki ɗaya. Wannan shine abin da ake kira wanka na ɗaukewa al'ada. Irinsa ake a lokacin janaba, irinsa ake a lokacin ɗaukewa al'ada, irinsa ake a lokacin biki. Shi wankan iri ɗaya ne, niyyarsa ce take bambantan. Ya kamar sallah ce, salloli za ga duk iri ɗaya ne, ruku'u da sujjada da ɗagowa da tahiya da sauransu, amma niyya take bambanta ta farilla da ta nafila da ta lokaci kaza da ta niyya kaza.
Sai dai ina za ta yi niyyar, malam?
Inda za ta yi niyya tun lokacin da ta kai ruwa ban ɗaki, a lokacin za ta yi niyya a zuciyarta. Saboda haka ita niyya dama a zuciya ake yin ta.
Na'am. To masu sauraro, duka duka kuma a nan za mu dakata a cikin shirin na wannan lokacin, amma insha Allah da yake waɗannan tambayoyi suna da matuƙar yawa, za mu ci gaba da wannan bayani akan jinin al'ada a sauran shirye-shiryenmu masu zuwa idan an kasance tare da mu. Amma kafin sannan, a nan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da kuma wanda ya saba ɗaukar nauyin kawo muku shirin, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, wanda muke addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi ya karfafe shi wajen ci gaba da irin waɗannan ayyukan alkhairi, amin. Suna a madadin abokan aiki da suke ba da gudunmawa domin samun nasarar shirin, Hadith Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kasance da mu a shirinmu na gaba inda za mu ɗora.